من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan shirinmu na tambayoyi da amsoshi. Kamar yadda na faɗa, mun dawo kan shirinmu na tambayoyi da amsoshi kamar yadda muka saba da ranar Alhamis. Yau ma gashi Allah ya sake dawo da mu. Za mu fara da tambayan ɗan uwa Muhammad Sani Tukur. Ya tambaya ce, Allah ya ƙara ma Maulana lafiya da tsawon kwana masu albarka, amin. Ya ce tambaya ta, meye hukuncin mace mai ciki da ta sha azumi ba ta samu tarama ba, kuma ga wani Ramadana ɗin yana dawowa, kuma ga shi shi ma zai zo tana shayarwa? Na gode. To, hukuncin mace da ta sha azumi saboda shayarwa, azumi har azumi ya dawo ba ta rama ba, wani azumi ya zo, shi ne a wajen malaman mazhabobi guda huɗu duka sai ta rama azumin nan. Sai dai idan ta sha azumin ne misali saboda tsoron akan ɗan shi, rayuwan ɗan misali. Misali a mazhabar Imam Abu Hanifa, an Nu'man ibn Sabit, wanda aka haifa hijira tana shekara 80, ya rasu hijira tana shekara 150. Shi a wurinsa idan ba da gangan ba ne har ta jira wani azumi ya zo, to in ta zo rama na bara ɗin ba sai ta ciyar ba, ba ciyarwa. Amma da Shafi'i da Ahmad ɗan Hanbali sun tafi cewa dole sai ta ciyar, matuƙan ba ta sha saboda tsoron rayuwan yaron ba ne. In tana jin tsoron khaufan ala waladiha ta sha, to wannan ba sai ta ciyar da na bara ba. Banan ma azumin kawai za ta rama da na bara da na bana, ba ciyarwa tsakani. Imamu na Malik mai mazhaba, wanda shi mazhabarsa muke a nan, shi ya ce za ta rama ne duka, tunda lalura ne ba ganganci ba ne, wato azumin nata ba ganganci ba ne ya sa ta sha, laluran shayarwa ne, don haka za ta biya azumi ba ta da ciyarwa ba. Wallahu ta'ala alam. Sai ɗan uwa shi kuma Umar Kabir Dabai ya ce mutum ne an bashi, ana bin shi bashin azumi har wani azumi ya zagayo bai rama ba, ya zai yi? Yadda zai kenan, zai rama, zai yi na bana da ya zo masa, in ya kammala sai ya biya na bara, amma kowane ƙwaya ɗaya in ya sai ya ciyar. To wannan shine hukuncinsa, Allahu alam. Sai Sabi'u Bala Musa ya ce, zai dan Allah menene gaskiyan yin kiɗa a cikin ƙasidar Annabi sallallahu alaihi wasallama? To wannan waƙa, wannan tambaya an sha yin ta, kuma an tambayi Maulana Sheikh Usman Bauchi a munasabobi daban-daban, Allah ya ƙara masa karama, ya ba da amsa yana cewa shi kiɗa a musulunci bai da hukunci sai abin da ya ƙunso. Wato in an yi kiɗa a musulunci wanda yake na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam na abin kirki, misali a inda aka fi muzanta kiɗa, in an yi shi a kan sabon Allah ko raye-raye da mata ko wasu abubuwa na batsa ko wannan, to ko ba kiɗa ma wannan haramun ne. In kiɗa ya zo, kiɗa ya taimaka kenan wajen haramci. Idan kuma kiɗa ne ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, matukan ba wai an gwamutsu maza da mata ana abin da bai kamata ba ne a yabon, ko ana rawan da bai kamata wanda shari'a ba ta yadda ba, to wannan kiɗa wato bayi da laifi. Saboda me? Saboda hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari a Kitabul Idaini cewa mutanen Habasha sun zo nan masallaci na Ma'aiki alaihi salatu wassalam. Yawwa, hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari a Kitabul Idaini, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin sai da Aisha Allah ya kara mata yarda, mutanen Habasha sun zo suna wasannin su, suna kiɗa abun kiɗan, suna rawa, suna Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da Aisha tana leƙawa, yana ce mata, hasbuki ya Aisha, Ta ce ban sani ba, annabi ne ce mun ya isa haka ko ni ne nace a bai isa ba. Tana leƙawa ta bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan. Har yanzu a cikin Kitabul Idaini din hadisi ya zo cewa sai da Aisha Allah ya kara mata yarda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin gida yana kwance yana ma lulluɓe, sai ga ƙawayenta sun zo da ɗan kayan kiɗansu da kayan abun nan ɗinsu, sarewa, abubuwansu dai na ɗan kiɗa haka. Sai na Abubakar da ya shigo ya ji suna ɗan bubbuga abun nan ɗinsu, ya ce, sai na Abubakar ya ce mizmaratu min mazamir shaitan fi baiti rasulillah aw kama qala. Badujala abin kiɗa a gidan ma'aiki alaihi salatu wassalam, abun sarewa, abun busa. To lallai ya ce a gidan ma'aiki alaihi salatu wassalam, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya buɗe fuska ya ce da'hum fa inna li kulli qaumin idan, ka bar su, kowansu mutane suna da ranar idin su, su ma ka bar su saki. Can sai ga Umaru kaf kaf kaf, sun dama aka yake tafiya, suna jin karan takunsa, maza suka haɗa kayan suka gudu suka shiga. Yana shigowa annabi sallallahu alaihi wasallam na dariya ce ya rasulullahi ya aka ya ce idza aka shaytanu salikan fajjan salaka fajjan gaira fajjika ya Umar. Yace idan shi ɗaya ganka kana bin hanya, barin hanya yake ya gudu ya koma wata. Yace wayannan mata suka ban dariya da suna ta kiɗan su kuma suna jin karan takalmin ka suka gudu. Sai ya ɗaga murya ya ce ya aduwati anfusihinna, ya kuma iyakanku da kanku, atahibna ni wala tahibna min rasulillah, yanzu ni waye Umaru da kuke jin kwarjina ba za ku ji kwarjinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai tausasa mana, kai ko kana kausasa shi yasa. To haka dai yannan yana nuna mashru'iyya na kiɗa matukan ba na sako ba ne. An tare annabi sallallahu alaihi wasallam da kayan kiɗa irin na bandiri lokacin da ya so Madina alaihi salatu wassalam, ana masa waƙa ana yabonsa. Tala albadru alaina min saniyatil wada'i wajaba shukru alaina ma da alillahi da'i ayyuha al-mab'uth fina jita bil amri al-muda'i jita sharrafta al-madina marhaban ya khaira da'i. Wata mata ta yi alƙawari ta ce ya Rasulullahi in dai ka je yaƙi ka dawo lafiya, daman na alƙawari zan zo ne kiɗa a gaban ka in yabe ka. Yace to ki cika alƙawarin ki. Tana ɗan kiɗanta tana waƙanta. So wannan ya nuna matuƙan bai kawo mutane su shiga wani yanayi na ya hankaɗa su ga fasikanci ba, to wannan ba zai zama laifi ba. Wannan kenan. Sai mai tambaya na gaba yana cewa shehi muna son ƙarin bayani akan zikirin hilaku, wasu zawiyoyi suna cewa bai dace ba. To zikiri ai ba zai ce zikiri bai dace ba. In suka ce kuma masu hilaku suna yi suna dukan ƙirji suna rawa, to abin da shari'a take dubawa shine in dai sai da in dai wato dukan ƙirjin da zikirin shi zai ba su su ji karsashin yin zikirin misali, to a bar su yi zikirin su da ainihin rawa ko ba dukan ƙirji a shari'a ba laifi ba ne. A ce mutum ya daki ƙirjinsa ya rawa, bulala nawa aka wace a masa shari'a? Babu, babu. In ka ce kuma to ai zikiri ibada ne, bai kamata a haɗa shi da rawa ba. A'a, abin da ake magana a ciki, abin da ake magana a ciki, in an ajiye rawa a gefe hukuncinsa, tunda zikirin nan ba kabbaran sallah aka yi ba, sallah ce take da ƙa'idodin taharimu har takbiru wa tahlilu har taslimu. Da an kabbar sallah to duk abin da yake waje da sallah ba za su surka shi da sallah ba. Shi zikiri bai da wannan hukunci, matukan ba wuridi ne kamar na lazumi ba ko wazifa, bai da hukunci cewa in ka fara shi to ba yadda za ka yi abin da ba shi ba. A'a, ana yin sa, ana yaƙi, ana yin zikiri, ana kai kawo, ana zikiri a tafiya, a zaune, a tsaye, ba yanayin da ba a yi. Da haka shi bai da wannan ka'idar na cewa dole sai abun nan kenan. So Ba zai zama laifi ba, amma da masu yi a zaune suna nitse, suna yi a zaune, to an fi jin daɗi, nasu ya fi abin nan kwanta da kwa. Amma matasa masu jin ƙarfi a jiki, ‘yan uwanmu ‘yan hilaku da suke yi suna rawa suna bugun ƙirji, Maulana Shehi in an gaya masa sai ya ce wai ƙirjinka suka daka ko ƙirjinsu? Sai ya ce a ƙirjinsu. Ya ce to ka jira ran da suka daki naka sai ka kawo ƙara, sai ka kawo ƙara. Allah ya ƙara masa yarda, haka yake cewa. To wannan kenan. Sai ɗan uwa na gaba Nazir Sise ya ce, Shehu, idan aka yi sallar asuba sai mutum bai riski lokacin da daidai ba, sai bayan awa 1 ko minti 30 sai ya tashi zai raka a tenil fajri ko a'a? Ya dogara, idan mutum bai riski sallar asuba kan lokaci ba, abin da ya rage malaman fiqh suna cewa za a duba zai kai shi raka'a huɗu cikakku, raka'atayn fajri da kuma sallar asuba raka'a biyu, rana bata fito ba. In zai kai to yayi, a'a raka'a uku kaɗai zai iya yi a lokacin. To in akwai wutirin da bai yi ba, yana iya wutirin sai sallan farilla ya bar raka'atayn fajr sai daga baya. Idan kuma raka'a biyu kaɗai zai iya rana fito, to maza maza ya raka'a biyun nan kan rana ta fito, domin ita ce wajiba. Raka'a biyun farilla nake nufi, sallah asubahi. In ya so in rana ta fito ta ɗaga, lokacin haramcin nafila ya wuce, sai ya rama raka'atayn fajri ya kuma rama shafa'i da wuturi. Yana iya rama sallan dare ma in yana so, saboda hadisin ma'aiki alaihi salatu wasallam da yake cewa man nama an hizbin aw an wirdin, wanda ya bacci bacci yasa bai samu ya wani wuridinsa na dare ba ko hizbi, wato yana nufin sallan dare ko wani ibada da ya ɗauka wa kansa wanda ba dole ba na nafila, to yana iya rama shi in gari ya waye rana ta fito kafin lokacin zawal, kan rana ta ɗaga ta kai ta raba sama biyu. Idan ta kai ta raba sama biyu, lokacin sallah ya haramta, lokacin take tsakiyar sama ɗin nan ba ta kai zawal ba. To da lokacin hudowa ta za ta fito, da lokacin da ta yi jawur za ta faɗi, haramun ne yin sallah a lokacin. Wallahu alam, in ba dai na farilla ba. Na asuba na farilla ana iya a lokacin, na la'asar na farilla ana iya a lokacin ko da ta yi ja za ta faɗi, amma na nafila haramun ne. Wallahu ta'ala alam. Sai Malam Sani Ishaq yake tambaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Yace Maula, mece ce mace ce ta rasu ba ta da kowa daga ƙanwar mahaifiyarta sai ‘ya'yan ‘yan uwanta shaƙiƙai mata biyu da ‘ya'yan ɗan uwanta shaƙiƙi guda ɗaya, yaya za a yi da dukiyarta? Yadda za a yi da dukiyarta shine, a cikin hukuncin rabon gado akwai abin da muke kira hijabi. Akwai hijabul kulli, wato akwai hijab na gaba ɗaya, akwai kuma wanda ake yi a rage abin da za a ba mutum. Ma'anar hijabi, in wani na nan wani bai da gado. Ka kaddara mutum ya rasu ya bar ɗa, to duka ƴan uwansa ba su da gado. Ya rasu bai da ɗa amma yana da uba, ƴan uwansa na uwa ɗaya uba ɗaya da kowane ɗan uwa ma bai da gado, daga uwa sai uba za su gaje dukiyar. Ka kaddara mutum ya rasu bai da ƴaƴa, yana da ƴan uwa, akwai shaƙiƙai akwai li'abbai, shaƙiƙan ke da gado, sun yi wa li'abban hijabi. Ka kaddara mutum ya rasu ya bar li'abbai, to sun yi wa li'ummai abin nan hijabi misali. To idan mutum ya rasu ya idan ita nata hukuncin, dan kar mu kaucewa ainihin, kar mu yi nisa ga barin ainihin tambayar da aka tambaya, ita ta rasu ne ta bar ƙanwar mahaifiyarta ko khalarta kenan, sai ƴaƴan ƴan uwanta shaƙiƙai mata biyu, sai ƴaƴan ɗan uwanta shaƙiƙi guda ɗaya. To kaga khalarta ƴan uwarta tana cikin zawil arhami, su ne waɗanda Alƙur'ani ke kira zawil arham, su zawil arhami dangin kawunnai wanda ba su da gado. Wannan innata ta ƙanwan uwa a yanzu, saboda tunda tana da ƴaƴan shaƙiƙai, ƴaƴan ɗan uwanta shaƙiƙi ba su da, su suke da gado. Su ma waɗannan ƴaƴan ƴan uwanta mata su ma ba su da gado. Wayanda suke asibai Su ne ‘'ya'yan ɗan uwanta shaƙiƙi, su ne asibai. Su za su kwashe dukiya su raba, amma waɗancan ba su da komai. Allah ta'ala alam. Sai Ahmad Bello Bashir yake cewa, shin ya wajibi ne in an yi man aihuwa na tara mutane a yi man zanen suna? Na gode. To Malam Ahmad, ba wajibi ba ne a taru, amma wajibi ne ranar 7 ga wata Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yana cewa duk ɗan da aka haifa yu'aqqu anhu fi yu'aqqu anhu yawma sabi'i wiladatihi. Duk yaro da aka haifa ranar 7 ga watan haihuwarsa za a yanka masa abin hakika, sannan kuma a raɗa masa suna. Amma shi taron albarka yake nema. Za a taru ne yan uwa don su taya ka murna, Allah ya samu an samu karuwar musulunci, su yi fatan alkhairi, a yi addu'a, a sa masa albarka, sannan kuma a sanar da sunansa, sunansa wani. Wannan abubuwa duka musulunci ba zai kyamace su ba, ba abu ne wanda suke wato, amma ba wai an ce wajibi ne a taru ba, amma dole ranar in ya cika wato 7 ɗin a yanka masa abin yanka, kuma akwai huɗuba da za a masa a kunnensa na dama, a masa kiran sallah, kunnensa na hagu a mar iƙama, sannan sai a ce sunan ka wani. Wallahu ta'ala alam. So sai Malam Tijjani Suleiman Kiru, shi addu'a ya ce Allah ya ƙara wa muna lafiya da tsawon kwana, amin. Muna roƙon Allah, oh ya ma yi tambaya shi. Muna roƙon Allah ya jaddada rahama da ƙarin kusanci da shugaba sallallahu alaihi wasallama ga Maulana Sautul Islam Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Maulana, tambaya ta ita ce, masana ilimin geography suna ta gaya mana akwai nine planets in the globe. Mu kuma yanzu muna cikin Earth. To wai Maulana, ya labarin sauran planets da suka ce akwai? Shin addini ya zo da labarin su irin yadda masana ilimin geography suke faɗa? Allah ya saka da alkhairi. To, maganan planets da suke cikin galaxy, wato wanda suke cikin alfada tare da wata, sorry, tare da rana, shi Ƙur'ani duk ilimin da ya shafi natural sciences ishara yake, ta hanyar ishara yake faɗinsa, ba zai zama very specific ya ce guda kaza ba. Dalili, saboda ana muku magana gurgudun hankalinku ne, kuma lokacin da kuka zo kai discovering abin da kuka discovering ba zai contradicting wato nassin Qur'ani ba. Idan Qur'ani ya tsaya sai ya yi bayanin specifics a sciences, to sai lokaci ya ƙare ba mu koyi sallah ba, ba mu koyi azumi ba, ba mu koyi zakka ba, mu san tsarki da wanka ba, ba mu san hajji ba, ba mu san ya zama bauta Allah mu je mu sa da shi ba. Saboda me? Zai zama detailed account za a kawo akan abin da shafi sciences, wanda wannan kuma zai gajiyar da mu a matsayin mu na halitta. Kuma akwai abubuwan da suka fi muhimmanci, shine mu san Allah mu bauta masa, wannan shi fi muhimmanci maimakon sanin waɗannan. Duk abin da ƙarfin ƙwaƙwalwar ɗan adam yake discovering, Ƙur'ani bai fiye tsanantawa a kai ba, bai fiye faɗaɗa jawabi akan abubuwan da suke ƙwaƙwalwar ɗan adam kaɗai ma zai iya gano abin. To ina hikima Allah ya ta koya muku abin da da kanku har wanda bai sallah ma zai je gano nan gaba? Ai gara a koya muku abin da ba mara sallah ba ko mai sallah ba zai iya gano ba in ba Allah ne ya faɗa ba. Gara a koya muku wannan. Sai aka je yana cewa ma'aiki alaihi salatu wassalam, wa 'allamaka ma lam takun ta'lam, ba ma alimta ba, ma lam takun ta'lam. Allah yana, ma'ana Allah yana koya maka abin da baka iya ba. Ba hikima koya maka abin da ka iya ko abin da daman da kwakwalwanka ko baka san Allah ba zaka iya ganowa, kamar yadda wanda suke wannan scientific discoveries in yawancin su ba musulmai ba ne. Kaga kenan ina hikima Allah ya tabiya mana abin da har wanda ba sa sallah ma da ba zo su gano. Da haka yawanci ishara yafi a ciki. A cikin yayin da suka yi ishara ka abin da shafi wato outer space da kuma yadda planet suke da sauransu, akwai ayoyi da dama. Akwai waɗansu cikin suratul Ra'di, akwai waɗansu cikin suratul Yasin, akwai waɗansu cikin suratul Anbiya, akwai da dama, wurare da dama inda yake cewa Da abin da ke wai the Great Bang ɗin nan da ake faɗi na cewa wai akwai wani fashewa da aka taɓa yi wanda shi ya haifar da rana da wata da kuma taurari suka tarwatse. To inda akwai aya da ta yi ishara ga wani abu mai kama da wannan, za mu ce aya cikin suratul anbiya ne. Allah Ubangiji tabaraka ta'ala na cewa awalam yarau an alam yara allazina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan ratqan fafataqnahuma waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayyin afala yu'minun waja'alna fil ardi rawasi an tamida bihim waja'alna fiha fijajan subulan la'allakum tahtadun. Sadaqa.